أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة السبأ مكية وهي 54 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خصنا بالمختار من كل المختار فكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادات والأكياس. To suratu Saba'i, sura kenan mai labarin mutanen Saba'i, waɗanda Allah ya ma ni'ima sai an kai ga muhallin iyaka za ka ji wanda ba su gode ma ni'imar ba dalilin gushewar ni'imar. To wannan aya ta sauka makkiyatun, ta sauka gabanin hijira. Illa wa yaral lazina utul ilma, sai wannan aya ita ko ta sauka bayan an hijira. To wahiya, ita wannan sura, 54 aya, aya ta 54. Aw 55 aya, ko aya ta 55. Bismillahir rahmanir rahim. To alhamdulillahi, aladan nan listighraqil jinsi. Duk kowane irin wato iyaka yabo ne, zarra, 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 iyaka jumla yabo nan wannan cewa alhamdulillahi ta shiga duk kowane irin yabo. Shi ne sai ya ce to alhamdu, shi hamdu ɗin nan, wato kulluhu dukkan shi ya tabbata lillahi ga Allah tabaraka yi albarka wa ta'ala ɗaukaka. To wa hadhihi, wannan sura, wa hadhihi aljumla, wannan jumla, idza qarin, idan mai karatu a ta zo biha da ita fi awwal surati, a fi awwal suratin, a cikin farkon sura, labudda ba makawa anna tilka sura, dahir wannan sura tastau'ibu ni'imar duniya wal akhirah, tana game ni'imar duniya da lahira. In dai ya zo da ita wato farkon sura, aw ata biha, ko ko ya zo da ita, ita wannan yana nufin ita basmala, fi awwal Fatiha, ta farkon Fatiha, to ba makawa tastau'ibu ni'imar duniya wal akhirah. Aw fi awwal Al'an'am, ko ko ya zo da ita wannan farkon suratul An'am, to in ya zo da ita ba makawa tastau'ibu ni'imar duniya wal akhirah. Aw fi awwal Kahfi, ko ko ya zo da ita a cikin farkon Kahfi, to ba makawa tastau'ibu ni'imar duniya wal akhirah. Wa fi awwal hadhihi sura, ko ko ya zo da ita a cikin farkon wannan sura wadda ake cikinta, to ba makawa tastau'ibu ni'imar duniya wal akhirah. Walhamdulillahi fil ula wal akhirah. Wai abin da wato ya kashi hamdu din ya tarar da dukkan wato ya ka yabo gaba ɗaya daga cikin faɗin wannan lafzi, ba yabon da aka rage. To ya tabbata a cikin duniya da farko, a cikin ta farko wato ya ka da ƙarshe ya tabbata to ya ka fi duniya wal akhirah. Haka lafazin ya ƙunsa. Kama sai ƙulu al'ana, kamar da sannu zai faɗa yanzu. Ya ce ma fi samawati, duk abin da ke sammai guda bakwai dukkansa, wa ma fil ardi, da abin da ke ƙasai guda bakwai dukkansu, ya tabbata lahu, allazi lahu kai. Shi Allah kamar ya kawo siffa tai. Aka ce waye da aka ce alhamdulillah, wane ne Allah? Ana son a gane wane ne da aka ce aka alhamdulillah, shi Allahu ɗin ake son a gane. Ya ce to Allahu ɗin da ake cewa allazi shi ne wannan da ma fi samawati, duk abin da ke sammai guda bakwai ya tabbata lahu gare shi khalqan, ta wajen halitta, wa mulkan, da wajen mallaka, wa abidan, wa ijadan, wa idaman, Wa ihya'an. To wanda wannan abu ya tabbata iyaka gare shi, to shine wannan da ake nufi. Wa ma fil ardi, da abin da ya tabbata wato iyaka a cikin ƙasa, duk ya tabbata lahu gare shi ta wajen harkan shi ya halice sa. Haka nan wajen abidan, wajen zama bawa, komi ne, kowane irin abu ko martaba ne, zaman shi bawa yake iyaka ga Allah. Haka nan kuma wa mulkan, ta wajen mallaka abin, shine mamallakin wannan abin. Wa tasarrufan, wajen ya sarrafa shi, wato duk irin yadda yake so, duk dai shine mai yin haka. Wa ijadan, wajen samar da shi, shine yake samar da shi. Wa idaman, da rasar da shi, duk shine duk abin da aka gani ga sammai guda bakwai. Wa imatatan, da wajen matawa, duk shi ke matawa. Wa ihya'an, da wajen rayawa, duk shine. Wa lahul hamdu fil akhirah, saboda haka iyaka hamdu ya tabbata gare shi amma wato a cikin lahira kaf. Huwa, shi Allah nan shine al-hakimu, shine gwani, allazi la yada'u shay'an illa fi mahallihi. Al-khabiru, shine masani bi bawadin umur, ga dukkan bawadin umur, wa maknunatiha, da dukkan abin wato iyaka kai gaya ga ɓoye su. To ibadatun, ibada, lam tabqa yuta'abbadu biha min awwalil khalqi ila akhirihim. Yace ibada wato bata wanzu ba wadda ake yin bauta biha da wannan ibada, min awwal khalqi, tun daga farkon halitta, ila akhirihim, har ya zuwa ƙarshen su. Ka wa fil jannati, har a shiga aljanna, ilal abad, kai har a kai wato iyaka ilal abad, ila ma la wato iyaka abadiya. Ibada ba ta wanzu wato iyaka ta yanke tun nan cikin duniya. Illan nikah, sai aure shi kaɗai ne ibada ce wadda take ta nan duniya, amma har a je ranar lahira wannan aure bai yankewa. Ibada ce wadda ba ta yankewa har aljanna, har can lahira akwai ta, kuma ila abadal abadi. Walhamdulillahi, sai kuma wato zancen alhamdulillahi, ibada ce wannan wadda ba ta yankewa biyu, amma duk sauran ibada kaf ɗinsu to ba ta saura ba, wato tun nan duniya iyaka ba ta wanzuwa, za ta yanke. Ya ƙara kawo ce alhamdulillahi min zamanin Adam. Shi alhamdulillah tun daga zamanin Annabi Adam take. Wa hiya ibadatun, ita ibada ce, ila yawmina hadha, har ya zuwa yinin mu, wato iyaka wannan wanda muke ciki. Shi faɗin lafzan alhamdulillah ibada ce tun daga Annabi Adam har ya zuwa yinin mu wannan. Wan nikahu ibadatun, aure ibada ne, min zamanin Adam, tun zamanin Annabi Adamu ake yin aure, ila yawmina hadha, har ya zuwa yinin mu wannan, wato iyaka aure ibada ne. Saboda haka duk wanda wato iyaka ya ce ya bar aure, to ya bar sunna Annabi. Duk wanda ya bar sunna Annabi, shi ko bai tare wato iyaka da Annabi. Wal iman, da imani, abu uku ne waɗanda yake tun daga Annabi Adamu akwai su, har yanzu wannan akwai su, har wato iyaka lahira in aka je akwai imani, akwai faɗa cewa alhamdulillah, sannan kuma akwai aure. Wa yastamirrani fil janna, waɗannan ibadoji ne suna dogewa, suna dawwama a cikin aljanna, ba a yanke su, ba a bari. To da wannan ne aka siffanta wato siffar iyaka ar-rasul a cikin Attaura, cewa ummatun, al'umma ne waɗanda ummatu Muhammadu, al'umman Muhammadu, alhammaduna, jama'a ne waɗanda suka zama masu yawan godiya ga irin ni'imomi wanda Allah ya musu. To ita ka godewa ga ni'imar da iyaka Allah ya maka, to ita wannan godiya iyaka ta koma turke ne ga ɗaure wannan ni'imar da Allah ya ma, ba ta gushewa. Sammahumullahu, Allah ya ambace su alhammadina, wato iyaka mutane ne waɗanda suka zama masu yabo daga Allah ga irin ni'imomin da ya musu. Yahmuduna Allah, suna gode ma Allah, ala kulli hali, akan kowane hali, hali wato iyaka suka faɗa na jalaliya ko ko hali ne suka faɗa na jamaliya. Don hali guda biyu ne, muddin baka cikin halin jamala, to kana cikin halin jalala.
To amma su al'umma iyaka rasulu, in ma suna cikin jamala gode ma Allah suke, in ma suna cikin wato iyaka jalala gode ma Allah suke, saboda sun san Allah har abada bai aikata ma ɗan adam sheri. Ina ya ce iyaka ala kulli halin, iza akalu, idan sun ci, hamidu, sun gode ma Allah. Wa iza sharabu hamidu, idan sun sha sun gode ma Allah. Wa iza labisu hamidu, idan sun ɗaura sutura sun gode ma Allah. Wa iza dakalu addiyarahum, idan sun shiga gidaddajinsu sun gode ma Allah. Wa yahmiduna Allah, suna gode ma Allah, fil janna, a cikin aljanna, fi sittati mawali, a cikin wurare guda shida. Aljannan ma in sun shiga wuri shidda suke gode ma Allah. Kamar Qur'anu, kamar yadda Qur'ani zakkara ya ambata, inda ma yaqulu Allah, nan gun inda Allah ke faɗa, tabaraka, yayi albarka wa ta'ala. To wannan Allah na bayyanar da martabar jama'a iyaka ar-rasulu da irin darajar su da irin karamcin da suke da shi da irin wato iyaka ba mutane ba ne waɗanda marasa mutunci. Sadda Allah tabaraka wa ta'ala ce wamtazu al-yawma ayyuhal mujrimun, in aka yi tashin kiyoma duk an cuɗanye an gauraye duk gaba ɗai wuri guda ake, sai Allah ce aka duk wato aka al-mujrimun. To aya ana lura da ita, wal ayatu bi itibarin lafzi la bi hususi sababi, ko wato aka la bi mi sababun nuzul. Al mujrimina, lafazin mujrimina ya gama duk musulmi mai sabon Allah, ba wai kahuri ba, ya gama to kahuri ya gama dukkan musulmi mai sabon Allah wanda bai tuba ba. Sai Allah ce ya ka duk masu laifuka duk kaf su ware nan, waɗanda ba su laifuka duk su ware nan. To sai a tace kahure nan gehe gaba ɗaya, a tace ko musulman waɗanda ba su tuba ba ga iyaka irin zunubansu a tace su. To a nan in musulmai suka ga an tace duk wato ya kame masu laifuka, suka ga su ba a tace da su ba. Alkufaru, kafirai, ta magyaza anal mu'minina, wato ya ka ya rarraba daga muminai. Muminan abin da za su ce qalu alhamdulillahi allazi najana min alqawmi zalimin. To haka za su haɗa. Wa inda ma rakibu, nan gun sadda suka hau ala siradi, ga siradi, wani jo suka tsira. To in aka hau ga siradi, duk wanda ba muminin ƙwarai ba to shi ko zai kai. Shi ake kawo ga siradi yana cewa shekara 50,000 da kuma wato ya ka shekara 7, shekara 50,000 ɗin na lahira, saboda duk inda aka saka maka da laihi sai ka yi shekara 1000. To sadda suka tsira, suka hau siradi suka tsira, qalu, sun ce alhamdulillahi allazi azhaba annal hazana inna rabbana lagafurun shukur. Haka za su faɗa, sun gode ma Allah. Wuri biyu kenan. Wa inda ma wuqifu, nan gun inda aka tsayar da su, bi babil janna, nan ƙofa aljanna, qalu, sun ce sadda aka kawo su kafin su shiga aljanna, suka ga irin aljanna da irin wato ya kame gine-ginenta da komi tun kafin su shiga, sun ce alhamdulillah allazi hadana da hada, wannan da ya shiryatar da mu ga hada, ga wannan, wa ma kunna linahtadiya, ba mu zama muna shiryata mu kanmu da kanmu, laula an hadana Allah, wa domin da Allah shiryatar da mu zuwa gare ta ba. To wuri na uku kenan. Wa udkhilu aljannata, aka shigar da su aljanna. Ana shigar da su aljanna, al mala'ikatu, mala'iku, wal wuldanu, da yara, fatalaqatuhum bid'ami, sai ta gamu da su da abinci, wa sharabi, kuma da abin sha, wata karbata, da girmamawa, ana girmamar da su, ana musu fita, ana azzama su. Da suka ga haka, faqalu, sai suka ce alhamdulillahi allazi sadaqana wa'adahu wa awrasana al-arda, kuma sannan Allah ya gada mana da ƙasar aljanna, na tabawwa, muna zauna mana aljanna, daga cikin aljanna, haisu na sha'u, duk inda muke so. Idan kudu da Najeriya muke son mu zauna, yammacin ta, gabacin ta, arewacin ta, tsakiyar ta, ko ina muke so na za mu zauna. Wai ma'ana wato ya ka ƙasar aljanna. Suka gode ma Allah haka.
To ana nan, ana nan kuma aka kama tahiya, har yanzu cikin aljanna dai ake, amma ba su kai ga gidajensu ba. Wa inda ma wasalu ila manazilihim, nan gun sadda suka sadu ga gidajensu, suka ga gidajensu, qalu, sun ce alhamdulillah allazi ahallana daral muqama. Wato alhamdulillah allazi, Allah wannan da ya saukar da mu ga gidan almuqama, wurin zama, wurin dawwama, amma ya shirtar da mu ne, ya saukar da mu ne min fadlihi, daga alheri ne, duk alheri ne da bai wasu, wato ya ka ba don komai ba daga gare mu, ba don aikin mu ba. To wannan duk muhalli ne wanda 'yan aljanna suna cewa alhamdulillah wajen wannan wurare. Wa kullama akalu wa sharabu, sadda duk suka ci suka sha, qalu, sun ce alhamdulillah. Wannan magana kenan ya tahi ilal abad, ila ma la abadiya. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa da'awahum fiha to subhanaka allahumma. Sannan wa tahiyyatuhum, gaisuwar su, fiha, a cikin aljanna, salamun salamun. To sannan kuma wa akhir da'awahum, ƙarshen dai wato addu'ar da za su yi, an alhamdulillahi rabbil alamin. Hum yahmuduna, su suna godewa, ila abada, har ya zuwa iyaka abu, walhamdulillah. To saboda haka lalle yabo da godiya tabbata ga Allah. To wa huwa, shi ko Allah, al-hakimu, shine iyaka hakimu, fi ma kaddara, a cikin duk abin da Allah ya kaddara, wannan Allah shine gwani. Sannan wadabbara, wato da abin da shi Allah ya shirya, shine iyaka wato gwani. Al-khabiru, kuma Allah shine wato masani, cikakken sani, bima khalaqa. To duk irin abin da Allah ya halitta shine masani wato iyaka da wannan. Kuma kaifa khalaqa, irin yadda duk ya halitta, kowace irin nau'in halitta ne, shine dai masani wato iyaka da wannan abin. Wa bima khalaqa, da irin abin da shi Allah ya halitta, shine dai al-kabiru. Kuma sannan shi Allah ya alamu, shi ke sano, ma yaliju, abin da ke shiga, fil ardi, a cikin ƙasa. To wannan wato kamar bidaya ce, ana jawo har ana nuna musu irin ayyuka na Allah, Allah shi ke kaza, Allah shi ke kaza, har su harku gaba ɗaya a taro su zuwa ga Allah, su gane ba wani mai iya yin wani abu in ba shi Allah ba. Kuma sannan ba wanda ya san wato ya ka komai in ba Allah ba, sai su gane ba wanda ya cancanci a tsaya gare shi, a kahu ya ka a gare shi in ba Allah ba. In an riƙi wani abu ba Allah ba, an haɗi. To yana sano ma yaliju, duk abin da ke shiga, fil ardi, a cikin ƙasa, duk abin da ke shiga a cikin ƙasa, to ya ka Allah, to yana sano su. Kamar irin buzuri, jam'u bazarin, duk iri wanda ke shiga a cikin ƙasa, iyaka Allah yana sano shi. Wal kunuzi, da taskoka wato iyaka na abin da jam'u kanzin, duk waɗanda suke shiga a cikin ƙasa wato iyaka kaf ɗinsu, wato iyaka Allah me yana sano wannan me. Haka nan wato iyaka wadda fa'in da bunne-bunne, wato iyaka turbuɗe-turbuɗe, kaga cikin ƙasa ake shiga da su, duk Allah yana sani. Wa zar'i, da shukar da ake yi cikinsa, iyaka kaga shiga cikin ƙasa, duk Allah yana sano me waɗannan wato iyaka abubuwan kaf ɗinsu, wato iyaka kulliyatan ɗinsu. Duk abin da ya zama wato cikin ƙasa ne yake shigewa, to wannan abin da yake shigewa cikin ƙasa Allah iyaka na sano shi, ko menene iyaka ila wato iyaka ya tahi, ya tahi iyaka ila ma la nihayata fi. Wa ma yakhruju, da abin da yake hitowa, minha, daga cikin ƙasa, duk Allah ya san shi. Kal hayawana to fil huj, tanka irin hayawana kamar macizai da wasu abubuwa waɗanda suke hitowa a cikin ramuna, duk Allah ya san su. Kaga cikin ƙasa suke hitowa. Wa zar'i, da shuka wadda aka yi, kaga cikin ƙasa take hitowa, duk Allah ya san ta. Wan nabata, da irin tsirrai, kaga wato cikin ƙasa suke hitowa, duk kaf kowane irin tsiro duk Allah ya san wannan abin. To Allah yana kiran halku ne zuwa ya kawo waɗannan ayyuka irin nashi, zuwa hanya ce wadda za su kama ta yadda za su san shi, har yadda za su tsayu gare shi, nan ne cin riba ɗaya wato ya kawo yake.
Wa ma'ul uyun, da ruwa wanda yake na mare-mari, kaga hitowa suke iyaka daga cikin ƙasa, duk Allah ya sani. Wal ma'adina, da dukkan ma'adini wanda yake ga sunan irin ma yanzu ga cikin duniya waɗanda yake zuwa su fetur ɗin nan, su gas ɗin nan, ga sunan ma'adinai kaf, abin da ke hitowa iyaka a cikin ƙasa, duk Allah ya san wannan abin. Sai hatta wal amwat, wato fi yawmil hashr, duk Allah to iyaka ya san su waɗanda ke mi. Shi ne ke cewa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i, kuma Allah yana sano abin da ke sauka daga sama, kal mala'ikati, kamar irin mala'iku, duk mala'ikun da ke sauka kaf ɗinsu ya sani. Wa kutubus samawiyya, da kutubus samawiyya su ne 100 da guda huɗu, wanda aka rufe saukowa shi shine iyaka Qur'ani. Duk wannan abin da ke saukowa daga sama iyaka duk Allah yana sanin su. To wa ke da wannan siffa iyaka in ba shi ba? Sai shi iyaka mai Allah. Sai kau in an ji gare shi, wato iyaka in ya labarta ma wani manzo daga cikin manzanni, amma in ba haka ba, ba mai wato ba. To haka nan wal maqadiru, da duk abin kaddarawa, kowane abu abin da Allah ya kaddaro ga mutum sai ya same su. Duk maqadiru, abubuwan da ke gudana cikin wannan zamani maqadiru ne, kuma suna saukowa iyaka daga sama. To duk Allah shi ke sauko da su, kuma duk wato ya san su. Wal arzaqu shine min rizqin, in ji wato iyaka shi iyaka shine na abinci. Duk arzaku da ka sani iyaka kaf, abin da ake ce ma arzaku abincin wato bani wato iyaka Adam, da dukkan na hayawanu, duk abin da ka gani cikin daji da duk ko menene na hasharatu. Kaga akwai hayawana, akwai wato iyaka hasharatu, akwai hawam, duk abincinsu gaba ɗai duk Allah ya sani. Wal barakatu, da albarkoki duk daga sama suke saukowa, duk kuma iyaka Allah ya san su. Amma wannan bidaya ce wadda kai ɗan adam ana faɗa maka don ka san shi Allah shi ya san komi. Wato ana kiran ka zuwa gare shi don ka yarda da shi, kuma wato iyaka ka riƙe shi, iyaka shi ne mafita. Haka nan wal amɗar, da ruwa duk da suke saukowa iyaka Allah ya san su. Wasu luju, wato da raɓa waɗanda suke saukowa duk Allah ya san su. Wal anda'i, wato iyaka duk da wannan iyaka me suludu wanda iyaka raɓa wanda take zuwa kamar tsalalalalar ruwa, wannan ko wanda take saukowa ga me, wato anda'i, raɓaɓɓaki waɗanda ke saukowa ga itace ko ganyayyaki ko goni iyaka duk Allah ya san wannan. Wal bardi wa shuhubi, duk wato iyaka da tar duk Allah ya san su. Wasu sawa'iq, da tsawa, kai duk dai wato iyaka wa halumma jarra ya tafi iyaka duk abin da ke saukowa iyaka Allah me ya san wannan iyaka abin. Wa ma ya'ruju, da irin abin da ke hawa fiha a cikin wato iyaka sama. Kaga bai ce ilaiha ba, abin da ya kauce bai ce ilaiha ba don a gane wato iyaka alal misali wani abu da yake iyaka sauka daga sama iyaka alal misali ga Allah yake kaiwa, amma sama wato iyaka wuri ne dan dunkulalle, ba nesa ba ne. Ba wai don kuma ka ce Allah na sama ba. Wato iyaka masalan shine minal mala'ika, na mala'iku waɗanda ke hawa sama, Allah ya san shi. Wal arwahu ad-dahira, da ruhuna waɗanda yake tsarkakku, waɗanda yake iyaka alal misali fes suke, idan sun yi wafati duk sama a kai da su, ba wai ana barin su nan a cikin me, duk Allah ya san me. Wad-da'awati, da irin kiraye-kiraye waɗanda ake kira, masu yin kira zuwa ga Allah, abi Allah ɗin, duk kira da suke tabbatar galar, to wannan kiran iyaka yana yin sama, ana yin sama da shi, duk Allah san shi. Wad-da'awati, da addu'a wannan, wal ibadatu, kai wa halumma jarra, duk Allah ya san wannan iyaka me abubuwa. To wa shi Allah Ar-Rahim shine mai jin ƙai liman tawallahu, ko ko lima tawallahu, ko ko liman ga wannan da shi Allah tawallahu ya jibinci lamari ne don a tabbatar da ba wanda zai iya hita wato iyaka da kai ne da nafsu ne, sai dama iyaka tun can Allah ya jibinci lamarin ga. Tun can inaya azaliya ta keɓe ka da duk komi, sannan ne, sannan wato iyaka sai ka fuskanci Allah. Dama muna kawo muhallin shahidin ayyuka Allah ya halice su. To To su ayyukan nan da ya halicce su, da akwai wato ya kame da ya halicci shiƙawa, ya halicci sa'ada. Sai ya ɗauko wato ya ka sa'ada, sai ya aza su a cikin ayyuka. Sai ya ɗauko shaƙawa, sai ya sanya su a cikin ayyuka. Ayyukan nan sai ya sanya su wato fi a'marihim, a cikin rayukansu. To in kai ahlus shaqawati ne, sai a ga ka cikin waɗannan shaqawa tana bayyana a cikin a'mar ɗinka, shekarunka. Haka ne in ka wato ya ka ahlus sa'ada, sai a ga wato ya kawo nan aiki na sa'ada yana bayyana a cikin me. To shi da sa ya ce liman tawallahu, ga wannan wanda Allah ya jibince shi. Tun farko da ya halicci sa'adar, sai ya sanya ga ayyuka, da ya sa ga ayyuka kuma sai ya sa ga amaru. To da aka halicce ka sa'idi tun farko da ya halicce sa'ada ka, sai ya sa a cikin ayyukanka, ayyukan wanda za su gudana da sa'adar. Sannan sai ya sa a cikin wato amaru ɗin, amaru suna bayyana iyaka cikin su. Shi ne sai ya ce liman tawalla, ga wanda shi Allah ya jibince shi bi inayatihil azaliya, da inaya shi wato iyaka wanda tun cikin azaliya. Shi ne sa ba bugun gaba, babu alfahari, don ka zo ka ishe ka wato saman hanya, wato kai dai ka kama kanka, gar ka zo ka faɗi hanyar istiraji. Al-Ghafur, Allah shine mai gafara lizunubi ahli walatihi, ga dukkan zunubai wato ya ka ahli walatihi, Allah shine mai gafarta wannan.
وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء، لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم.
To, allazina waɗannan kafaru da suka kafirta, to su waɗannan da suka kafirce ɗin, wa ƙala ya ce la tatina. To la ɗin nan da ake gani suna ne na jinsi, ya ƙunshi kahurun duk kowane zamani tun daga farkon su ya kai har ƙarshen su. Wal munkirun, wato da masu inkari, wato ya ka ga waliyan Allah, domin ko ba su yi to gaba da gaba sun haɗi ba, wato ya ka aikin nasu ya nuna iyaka ba su gaskanta ba su yadda ba da duk abin da ake haɗi lahira. To ya ce as-sa'atu, tashin duniya, la tatina, ba ta zo mana. To na ɗannan duk kuffarin duniya da munkiru na duk gaba ɗaya su ne waɗannan jinsu su suka faɗi wannan magana. To ƙurce ya rasulul hidaya, ka ce musu bale tana zuwa. Kuma rabbi, na rance da Ubangiji na, latatiyannakum. An zo wato ya ka da matsalar inkariya. Ga rantsuwa, ga ranar rantsuwa, ga nunin takidi. Kaga abu wato ya kama aka data sun yi ƙarfi. Wallahi tallahi kamar Allah ce aka sai ta zo. Alimul gaibi. To jiran sai Allah ya yi magana da su, su kansu waɗanda suka faɗi wannan jinsin na dukkan wato wannan jinsi nan ne iyaka Allah ya magana sun ce alimul gaibi. To wannan gaibin da iyaka ake magana nan, akwai wato iyaka wannan gaibi ne gaba anka, kuma akwai wanda gibta wato iyaka an ba shi ake magana ba. Kai ɗin da kake cewa tashin duniya ba ta zuwa, kamar an ɗauki wata tsuma ne an tafka ma. Abinda Allah yake nufi ya kawo da nan, ruwa, waɗannan ruwa da muke gani, to su wato ya ka gaibi ne a cikin wato sararin sama. Wannan sararin saman nan Allah ya ajiye ruwa na wurin da ya tashi ruwan kawai sai kaga ya haɗa su babu, sai kaga ruwa sun kama zuba. To amma wasu wanda suka faɗi wannan magana, to sannan sai Allah kuma cikin ruwan Sai zan nabatu su kuma gaibi ne a cikin ruwan. A cikin ruwan iyaka wato duk akwai nabatu. Kowane irin nau'in tsire-tsire akwai su. Su nabatun da cike cikin ruwan. Sannan kuma akwai hayawanatu, duk hayawanatu, wal hasharatu wal hawa fin nabati, duk sun tabbata a cikin wannan tsiran. To bayan waɗannan, wa huwa gaibin wato iyaka wato fi mazkuri shi ɗan adam, su da suke waɗin wannan magana. Za mu kawo bayani iyaka ɗaiɗai. Yanzu ruwa suna nan gaibi ne a cikin sama, ba wanda ke ganin su. To amma su ruwan nan sai Allah ya zo ya ɓoye kuma nabatu a cikin kuma ruwan. Amma ruwan nan iyaka in suka kama sauka, suka kama sauka, in Allah ya bayyanar da ruwan suka kama sauka, to ana nan ana nan sai duk tsire-tsire sai su bayyana. To tsire-tsiren nan kuma sai Allah ya ɓoye duk hayawanatu da kaga su zakoka, su macizai, duk irin halittar da ka sani duniya, to suna nan cikin nabatu. Domin wannan nabatun da ya hito, nan ne su waɗannan abin za su kama kiwo, ko da nama suke ci, naman nan da suke ci shi zai ci wannan nabatun ɗin su ƙoshi, sannan ya samu abincin shi. In ma macizai ne, in menene, duk nan za su samu me. To ashe ka ga alal misali shi Allah ya ɓoye hayawanatu a cikin nabatu. Amma sai mutum ya yi me? Ya yi idraki. To shi wannan ɗan adam da yake cewa wai tashin duniyar ba ta zo mana. To sai zan Allah shi kuma ya zan shi gaibi ne a cikin kuma me hayawanatu ɗin. Da nabatu ɗin, da hayawanatu ɗin, da kuma wato wancan ruwan. Duk nan Allah ya ƙunshi ɗan adam iyaka yana cikin wannan gaibi. Domin shi ɗan adam abincin shi zai hito cikin nabatu, abincin shi zai hito cikin hayawanatu, abincin shi zai hito cikin ruwan. To gashi cikin gaibi ne yake a cikin wannan abin. To ya Allah ya hito da shi cikin wannan gaibi ɗin, har ya zo ya ce iyaka ana misali kuma wato iyaka in Allah ya mai da shi a cikin kuma gaibi, Allah to iyaka gaibi biturabi, wai ya ce kuma iyaka Allah bai iya tada shi. Wannan iyaka gaibin shi yake magana nan, alimul gaibi. Duk wanda ya fasarta shi ba haka ba, kowane ne iyaka ya yi ƙarya kuma ko ya kai wali.
Shehu.
Don wannan iyaka gaibin nan Allah yake iyaka faɗa haka. Yanzu za mu ƙara iyaka mai wato iyaka bayanin nashi. Wato su ruwa nan wato iyaka gaibi suke a cikin gaibi na hawa. Sannan kuma shi nabatu shi kuma gaibi ne yake amma a cikin ruwan yake. Sannan su hayawanatu su ko gaibi suke wato iyaka duk a cikin wato nabatu. Da nabatu wato iyaka da hayawanu da ma'un ɗin, shi ɗan adam wato iyaka gaibi ne a cikin wasu waɗannan duk gabaki ɗaya. To ya Allah ya zan ya hitar da shi a cikin waɗannan wato iyaka me taron waɗannan gaiboban, kuma har yake yin inkari bayan ya koma a cikin gaibi na turɓaya, wai Allah bai hidda shi. Kamar wato ana mai gugar zana ne iyaka akan haka. To shi ne Allah yake cewa to mithqalu zarratin, kwatancin zarra, wazna namlatin, kilo nan wato namlatu. La ya'zubu, bai fakuwa, anhu wato wai an ilmihi almuhit. Bai fakuwa daga ilimi ne iyaka ilmin muhidin, ilimi mai ya haɗa da kowane abu. Amma bayan ya faɗi wancan iyaka gaibin ko mene ne iyaka misali iyaka wato ga ilimin Allah yake. Bai fakuwa mimma yajri fis samawati, daga irin wannan abin da yake gudana a cikin sammai guda bakwai. Ana faɗin abin sammai guda bakwai domin da an wuce su hankalin ɗan adam bai iya wuce abin da ke nan. Wala fil ardi, walau abin da ke gudana a cikin ƙasai guda bakwai. Wala asgar, walau a samu mahi ƙaranci daga zarra, ko zarra a kasa ta 1000 a ɗauki mai isharar ta iyaka bai ɓoyuwa iyaka ga Allah. Wala akbar, ko a samu mahi girma daga wannan, illa fi kitabin mubinin, face wannan abin yana cikin Lauhul Mahfuz. Kai ɗan adam, wai Allah yana faɗin wannan abu yadda kai ɗan adam za ka sano Allah, in ka sano wato iyaka Allah yadda za ka koma iyaka gare shi. Wannan bidaya ce wadda ake so iyaka kai ɗan adam ka san yadda siffar Allah take, irin yadda yake, Yadda har za ka riƙe shi, gara ka zo ka jahilci Allah. Wato hanya ce wadda a hankali a hankali za a ji har zuwa a ja. Don saboda haka ga ka zo ka ce ya ka abubuwan da kake ka zaci wani abu na koye yana koye daga Allah, babu. Wa huwa allo abu shine allo abin tsarewa ga leƙen shaiɗan. Shaiɗan an tsare shi da ya tashi ya je ga Lauhul Mahfuz, idan sai dai ya zo ya taho batar da kai. Amma shaiɗan bai iya zuwa ya je ya dibo rubutun da Allah ya yi maka na cikin azaliya ga wato menene ƙarshen ka. In ya ga ƙarshen ka da kuma wato lokacin da za ka wafati, daga nan sai ya zo ya wuce wajen wani ya ce ya kawo ta abin nan, sai lokaci ya yi mutuwa ka ta zo sai ya rugo rugu. Sai dai an yi alamu suka kama yana ganewa, da ya ga alamu sun kama sai ya rugo sai ya zo. Amma kai sa'idi ne ko shi bai iya gane haka. Yana abin tsarewa ga leƙen shaiɗan, bai iya zuwa gano ga ƙarshen mutum. To Allah ya ce ya yi haka ne liya jaziya, don shi Allah ya saka mu allazina amanu, waɗannan da suka yi imani aka bi da ni ne Allah wa bi rusuli, suka yi imani wato da jimlar dukkan manzanni na, wa kutubi, suka yi imani wato ya ka duk da littafai na, wato ya ka kutubus samawiyatu su ne 100 da guda huɗu, suka yi imani wato ya ka wa bil yawmil akhir, suka yi imani wato ya ka da mi yawmil ba'as, sun yi imani ya ka da wannan. Sannan wa bil qadar, sun yi imani da kaddara wato ya ka khairi wa sharri, hulwi wa murri, duk daɗin al'amari na komi ba su jingina shi. In Allah ya baka dala triliyan 1000, baka ganin duk wannan ni'imar da Allah ya baka, baka ganin ta da ƙoƙarinka da wani asbabu da komai, sai dai ka jingina shi ga Allah. In kuma duk jalalawa mutanen duniya ɗauko ma, baka ganin ta ga wani sababu wato daga cikin asbabu, sai dai ka gane su. To shi ne waɗannan sun yarda da khairi wa hulwi, sharri wa murri, waɗanda wato ya ka suka yi ba su taɓa jingine wato ya kawo wani sababu min al-asbabi ba, ko na jamali ne ko iyaka na jalali ne, wato ya kawo ga wani sababu min al-asbabi, sai dai su jingina gani. To wannan da aka ce amanu ɗin nan yana magana ne ga aƙida, ba irin wanda za a ce manzo guda ba, a'a, waɗanda suka zama wato ya ka amanu wato ya ka shine wannan aƙida jimlar bisuri wa kutubi wato ya kawo mala'ikati, duk wato ya kai ta zuwa har waɗanda aka bayan sun wancan kyautata ya ka abin nan wa amilu as-saliha. To abin da ake cewa amalu saliha, kowane ɗan adam yana da gaɓɓai guda bakwai. Waɗannan gaɓɓan nan guda bakwai su ne wanda koko a ce duk ƙur'ani duk yawa ne ya ka gabaki ɗai, an misali gare su kaɗai ƙur'ani ke magana gaɓɓan nan ya ka guda takwas. Duk kin yi ƙur'ani sai dai ba da tarihin wani abu da wani abu, amma ba ruwan shi da gaɓɓan ɗan adam. Ma'ana aiki nan salihi, gaɓɓanka shine iyaka al misali kunnanka. To shi ka kunnan nan naka iyaka ka gudanar wato iyaka da su lima kula qalha, don abin da aka halicce ta iyaka da ita. In kai haka, wannan shi ake ce mulkulla. Ana son kowane iyaka ɗan adam ya gane abu huɗu. Miye abu huɗu? Akwai jalala, akwai jamala. Annabi Adamu da ya zauna cikin aljanna da bai samu kamala ba, domin abin da ya sa ba zai samu kamala ba, jamala ce cikin aljanna kawai. Amma nan iyaka a samu da jalala da jamala ga duniya suke taruwa. Kuma sannan wato sun zo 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 da wato da suka zo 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 zo, to in suka zo ga wannan wato ya kame gabbai, to shi ake ce ma kuma wato luɗufi da ƙahariya. Duk kunnanka da ka gudanar da su lima kula ƙarha inda ka to shi ake ce ma luɗufi. In ka gudanar da su wato ya ka ba don abin da aka halitta don su ba, to shi ake ce ma ƙahariya. Wato ka fada cikin wato ya ka ƙahariya Allah kun ba wanda wato ya ka za ka yi. To shi da sa kai ji an ce ya ka a tsakanin nan akwai hududu. To haka za ka je da sauran wato gaban naka, haka idanu da ka sani in ka gudanar da su lima kula ƙarha, to nan ne wato ya ka luɗufi ke. In ka gudanar da su ba don abin da aka race shi ne ƙahariya. Kai ta zuwa haka gaban ka ka faɗi harshe, in ka gudanar da harshen ka ya ka ne ma kula ƙarhu shi ne ya ka luɗufin Allah.
In ko ka gudanar da shi ba don abin da aka da shi ne iyaka qahariya. Domin akwai abin da Allah ya hallanta ga wannan gaba, akwai abin da ya haramta. To kuma wa bainahuma hududu, nan ne ciki in ka aikata da wani abu ake kai muhallin da sai an maka haddi dalilin abu kaza da ka aikata da wannan gaba. To haka hannuwanka waɗannan, in ka gudanar da su wato domin abin da aka halice su da su, to shine ludufin Allah. In ka gudanar da su ba domin da abin da Allah ya halice su da su ba, kana kashe wani, kana yin bandin wani, kana kaza kaza, to shi aka hariya iyaka to a gare ka. To tsakanin nan akwai haddi, akwai abin da za ka aikata da hannu nan har sai an kai ma ga haddi. Wato haka nan ƙahunka, in ka gudanar da su domin abin da Allah ya halice ka duk wannan, to wannan shi ake cewa luɗufi. To wannan shine a amalu saliha. Wato in kuma ka gudanar da su wato ya ka almisali ba don abin da aka halice su ne ya ka ƙahariya. Amma daga nan akwai wasu abubuwa da za ka aikata waɗanda yake ya ka sai an maka haddi. Haka za ka je ga farjinka, haka za ka je ga baɗuna ɗinka, haka za ka je wato ya ka ga zuciyarka. To waɗannan wato su ne abin da ka gudanar da shi ga waɗannan gaban naka na wajen ludufin Allah, su ne a amalu saliha. Bayan waɗannan akwai gaɓɓai wato wanda ake ce ma a'ala, akwai waɗanda ake ce ma jawaru. Ko da yake wancan inda yake cewa idza kanat al a'la lin nafs illatu wa lam tahmiha anha fa min aina tabar'u. To ka gani a'la kuma su waɗannan jawaru ya ce musu aka a'la. To akwai sauran gaɓɓai wanda yake kaga wato kake yin sallah, kake kaza, kake kaza, kake kaza. To duk waɗanda ya zan abin da kake aiwatar da su mamuratu shar'an, su ne a amalu wato saliha. Kada ka zo ka yi aiki iyaka wato dun bid'a. La khaira to iyaka fil bid'ati, babu alheri a cikin bid'a. Kakka zo ka yi ibada lil adati, al'adar garinku yadda suke yi haka kai iyaka bi Allah da shi. La khaira fihi, kuma ka sirta wa halakata. Wato ya ka babu alheri ya ka a cikin wannan abin nan. Kuma ya wato ya ka kakka zo ka yi aiki fit ɗabi'atika a cikin ɗabi'aka. Wannan wai ɗabi'arka kai baka saba ma ɗabi'arka ko baka saba al'adarka, duk dai la khaira fihi. La takun murtasilan ila Allah, kakka zan wato murtasili. Abinda ake ce murtasili, kai ka saku da kanka, kai ne shehin kanka, kai ne imam ɗinka, wai ka yanka mu kanka caga ka abin kun tabi'an, ka zan mai biya. La takun murtasila, babu wato alheri ya ce aka fil istirsali. Duk waɗannan iyaka inda alheri yake iyaka wato iyaka ya zan a cikin biya. Ka samu shehin da zaka bi, muddin baka samu shehin da zaka bi wato iyaka halakata kuma ka sirta wato ala kulli halin. Kuma ko da ka yi wato duk farfesun duniya iyaka ilimi, ilimin ka wannan na shaidanci ne iyaka ba abin nan. Wannan wato iyaka kutubun duk da ka tara su iyaka na wahala ne na abin nan. An gane misali ko? Sai ka samu shehin da zai wanke ka wato iyaka al misali ya sadar da kai wato iyaka ga halas ya saita ka, sai kai titiya. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa waɗannan da suka yi wannan ayyuka salihai, ulaika almazkuruna, wa kana ka abin ambato, almusufuna bi hadhihi sifa. To lahum magfiratun, gafartawa ya tabbata wato ya ka gare su, wato ya kame wato ya ka daga Allah. Wa rizqun, kuma sannan da arziki karimun, arzikin wanda ya zan hasanun fil janna, wanda min karme da haƙƙi daga cikin wato ya ka karamci na Allah, wa falalihi wato ya ka da falala ta Allah. Sannan minal mawahib saniya, daga cikin bai wuce bai wuce waɗanda suka zama madaukakiya, la ta'aba fihi, wanda babu wahala a cikin wannan ya kame, wala mannun alaihi, sannan babu ƙwari a cikin wannan arzikin.